To fa, kamfanin Microsoft sun tayar da hankalin duniya bacin da suka fitar da sabon technology ɗinsu wanda ya ci uban AI. Ba tare da lokaci ba, sun ce wannan technology zai ba gini dama ya gyara kanshi da kanshi in ya ruguje, ko kuma kaya ya ɗinka kanshi da kanshi bacin ya yage. Ba iya gini ba, sun yi ikirarin da cewa fa duk wani abin da an sa masa wannan technology ɗin fa zai ba shi dama ya gyara kanshi da kanshi, ciki har da fatar ɗan adam da kuma sassan jikin ɗan adam. Faɗa muku wani abun mamaki guda. Duk wanda ya shiga aji ya san da cewa properties of matter guda uku muke da su a duniya. Ma'ana scientists sun raba duk wani abu da kake gani a duniya nan kashi guda uku. Ko dai wannan abin ya zama iska ne ko ma ko kuma ya zama ruwa ko kuma ya zama solid, ma'ana abu ya zama mai tauri ko mai ƙarfi. Ko ka ɗauki ko mai za ka gani a cikin duniyar nan fa yana cikin abubuwan nan guda uku. Ruwa idan ka tashi a fridge yana koma kankara, yana tashi daga ruwa ya koma kankara ya koma solid. Yanzu scientists ɗin sun ce sun gano wani guda ɗaya. Sun kira shi suna topological state, wanda yana rayuwa ne ko yana kan quantum level. Shin kun taɓa jin labarin quantum computers? Sun yi amfani da wannan topological state ɗin, wannan sabon matter ɗin da suka kira ne fa, wajen ƙirƙirar wani sabon chip ɗin su. Wanda kuke gani a sama shine chip ɗin. Sun saka wannan chip ɗin na suna Majorana 1. Kuma gashi ɗan ƙarami, zaka iya riƙe shi a tafin hannunka, amma fa idan ka haɗa duk wani na'ura mai lissafi a duniya fa gabaki ɗayan su fa ya fi su ƙarfi. Kamar da suka shaida a cikin sanarwar da suka fitar. Kuma saɓani da kwamfutocin mu suke amfani da binary, wato 0 da 1 fa, to shi fa yana amfani da qubit ne kamar da kuke gani. Sabon function ne wanda zai bashi dama ta inda shiga ba ta nan yake fita ba. Kamar da ya muku, da ɗaya daga cikin muhimmancin shine fa zai ba da damar abubuwa su dinga gyara kansu da kansu. Kuma idan na sa wannan idan na da ya kumbura, in aka saka min shi zai gyara kanshi da kanshi. Cututtuka irin su kansa da sauran abubuwa fa za su kawo ƙarshe da wannan na'ura. Cikinsu akwai climate change, wato canjin yanayi, yana da application a cryptography, encryption da decryption. Me cryptography da Hausa? Well, tsaron computer, yan mathematics da computer sun san me wannan, sai kuma material science da kuma optimization da dai sauransu da yawa. Wannan shine kamar da ku gani asalin chip ɗin da ake magana a kai, gashi nan yadda yake. Gaba ɗaya ɗan tafin hannunka ne, kuma sun faɗi abubuwa da yawa game da wannan ɗan ƙaramin chip ɗin ko ɗan ƙaramin abu mai kamar memory card. Duk lissafin da ake a duniya, duk wani abu a duniya fa, an ce wannan abin ya fi su gudu, kuma an haɗa properties of matter baki ɗaya. Abin da is kind of interesting, masha Allah. Muna gaskiya maraba da technologies irin wannan, ba wai alal misali yanzu kun ga an yi abin AI ya fito whoop whoop, to wannan kuma sun ce fa ya takala AI, ko in ce ya yi gaba yake da AI. Ta. Din da ka zagaya dai yanzu magana ake, to ba abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa wannan technology zai yi har ya ba wa abubuwa damar su gyara kansu? Ya misali fa yana nufin ina misali fatar ka ta tsage ba, technology nan zai ba ta dama ta gyara kanta da kanta. Well, of course fatar mu tana gyara kanta da kanta, to zai ba ta dama gini da sauran abubuwa ma duka su gyara kansu. Tai, Allah mai iko. Well, mene ra'ayinku? Ku gaya mana abin da kuke tunani, sannan kuma ku gaya mana abin da kuke tunani akan wannan sabon matter ɗin da aka ƙirƙiro. Na gaya muku abubuwa uku muke da su. Ko dai abu ya zama ruwa ne, ko dai abu ya zama iska, ko kuma ya zama kankara. Alal misali yanzu remote ɗin nan, kaga solid ne shi, yana da tauri. To, alal misali ka ɗauko ruwa, liquid ne shi. In ka sa shi a fridge zai koma solid. Duk dai abin nan a guda uku nan, to sun ce akwai guda ɗaya wannan kuma a quantum level ake ganin shi kamar yadda kuke gani da idanuwanku. Allahu Akbar. Ku gaya mun ra'ayinku a comment section. Bye bye.